Jama'a, barkanmu da yau, sunana Munirat Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa, wato Zaɓin Allah. Da ta dace a yi rayuwa da ita. Gwaggo ta ƙara faɗaɗa murnarta ta ce, "Ai Hassu duk da take goyon ƙauye, ba ta da halin ƙauyawa, akwai nutsuwa da hankali." A nan dai suka shiga yabona, ni ko duk daɗi ya lulluɓe ni, domin daga matan gidan zuwa 'ya'yanta sun yi na'am da zamana a gidansu. Da yamma mai gidan ya dawo aiki, Injiniya Ibrahim Yakasai kenan. A lokacin ne na ƙasaitaccen falo wanda ban san yadda zan fasalta shi ba, ko don ina rayuwar karkara? Kai sam ba haka ba ne, domin zamana gidan su Yaya Zuwaira na shiga ƙayatattun gidaje da dama cikin Kano har Abuja da Kaduna. Sannan ina kallon fim da dama a talabijin, amma ban ga falon da ya fi na injiniya ba. Injiniya Ibrahim yana sahun farko na kyawawan mazaje a duniya. Ban san wanda ya fi wani kyau ba shi da Yaya Zuwaira. Mutum ne wanda bai san kwarainiya da hayaniya. Hakanan bai da yawan surutu. A koda yaushe idan yana gida yakan sake tare da yaransa. Mutum ne mai son 'ya'ya. Ko da yake a wannan zamani ƙauye da birni, mai kuɗi da talaka, mai ilimi da jahili, kowane namiji ya fiye son 'ya'ya. Babu mai sauƙi illa ma a ce iyaye mata sun fi wajen nuna son 'ya'ya a wannan zamanin da ake ciki. Don haka ne ma jama'a ke kyautata zaton son da iyaye maza ke nunawa yana daga musabbabin lalacewar 'ya'ya a zamanin nan namu. To haka rayuwar ke tafiya a gidan Injiniya Ibrahim. Ina ganin ma mai ganin faragarsa irin masu ɗawainiya da 'ya'yansa, wato ni da Iya, ta fi nuna kulawarsa a kanmu. Ba ni mantawa in dai yana gidan, to yakan so na kasance tare da su a falonsa don saboda Salim da su Habib. Haka 'ya'yansu kan so su kasance tare da ni don na yi musu tatsuniya ko na karanta musu irin littattafai na. A kullum Habib na damuna, wai su Bala da Babiyan garinmu ɗaya? Nakan ce eh, a'a, amma dai 'yan garinmu ɗin ne, ni ma kuma Babiyan ce. To tun da na zargi yaron gidan mai sunan karance-karance ne kamar ni, wato Salman, sai na rinka zama inda yake ina son littattafansa, sannan ya riƙa koya man Turanci. A wani yammaci na ce, "Wai Salman, me ya hana ka yin karatu mai yawa?" Ya dube ni ya yi dariya ya ce, "Ke Hasu yarinya ce, ko na shekara ina gaya miki matsalata da wuya ki fahimce ni." Dan Allah ka gaya mana, Allah zan gane. Ya ce, "To a gaskiya ni ɗan talaka ne lis, iyayena ba da son ransu ba na shiga makaranta, sha'awa ce kawai ta tsunduma ni. Na gama firamare na shiga sakandare ta jeka ka dawo, duk dai a cikin garinmu. Ƙaramar hukumar mu ta ɗauki nauyin karatunmu mu 10 har na ƙare. To bayan mun gama ban samu mai tallafa mani ba. Na roƙi iyayena akan zan shigo bariki neman kuɗi don na ci gaba da neman ilimi na, suka amince min. Yanzu haka ina cikin shekara ta biyu a gidan nan bana amsa albashi. Injiniya ya samo mana makarantar koyon aikin malinta a nan Kano. Watan gobe zan fara ɗaukin nauyin karatuna har na gama. Ko kin ji bayanin nan?" Na yi tsam da raina na ce, "O ni Salmanu ya ji daɗi, zai ci gaba da karatunsa, gashi mai son ilimi kamar ni. Wannan shine Bala na da nake ta tunanin samu. Tabbas da za a bar shi ya kammala ilimi lallai zai aure ni, sai ni ma ya saka ni makaranta in mun yi aure har sai mun zama Bala da Babiya, wato Hassu da Salmanu. Aiko mun yi daidai, sannan za mu taimaka wa 'yan uwanmu na ƙauye." Can cikin tunani na ji Salman ya ce, "Ke Hassatu, har kin isa tunani? Tunanin me kike?" Na yi wal na dube shi ina dariya na ce, "Wallahi sha'awa ka bani, ina son in yi ilimi mai zurfi kamar irin su Yaya Zuwaira." Yanzu shekara nawa za ka yi?
Ya ce, "Shekara 3 ne insha Allah." Biba ta katse mana hira ta ce, "Hassu, yaya ta ce ki je ki shirya Salim, anguwa za ku." Na miƙe na ruga kiran yaya har na riga Biba isa. A lokacin ana zafi-zafi kaɗan, don haka na saka wa Salim kaya masu rashin nauyi. Na saka lashi a kafaɗa na doshi inda direba ke jiran mu. Yayan ta iso ta ce, "Sannu sarkin hanzari, har kun shirya ke da ɗan naki?" Na yi dariya. A cikin mota take min zancen. "Wai me kike ne wajen Salim?" Na ce, "Yaya, karatu yake koya mu." Ta tsaya galala tana kallona ta ce, "Yanzu nan da kin soma makaranta?" Na ce, "Eh, aji na ma huɗu, a Islamiyya ma na yi nisa a Ƙur'ani." A yanda na fuskanci yaya ta yi mamaki da jin labarina. Washe gari a cikin jami'a lokaci ya yi da yaya za ta zo ta bai wa Salim nono a hostel ɗin da muke zama tare da mai tsaron gidan ɗalibai. A wannan karon yaya tare suka zo da ƙawarta Hadiza. Yaya na baiwa Salim nono tana dubanta ta ce, "Baki sani ba Hadiza, ashe wai Hassatu ta soma makaranta amma aka cire ta aka kawo ta ta min renon Salim." Hadiza ta ce, "Haba dan Allah, wai da gaske Hassu?" Na ce, "Eh wallahi." Nan ne Anti Hadiza ta ban wani littafi mai suna Wa Zai Auri Jahila, ta ce na karanta musu. Na shiga karatu babu ko gargada, sai wannan ya dubi wancan, wancan ta dubi wannan. Yayi ta ce, "Don Allah Hadiza, rubuta mata wani ɗan lissafi muga za ta iya." Shi ma a nan na ba su mamaki, suka juya kan Turanci. To a nan ne na rinƙa gwara-gwara. Yaya Zuwaira ta ce, "Tun da haka ne, gaskiya ba zan cuci 'yar mutane ba na kashe mata rayuwa. Zan yi ma injiniya magana a maida ita makaranta." A gida muna tattare da yara a falo tare da injiniya, sai ga yaya ta yi sallama ta shiga. Sun dai 'yan surutansu na fannin rayuwarsu can har na ga yaya ta sa injiniya dariya. Sannan sai ta ce, "Ni ko injiniya, kada na tauye ma yarinyar nan Hasu 'yanci, mai zai hana mu maida ita makaranta tunda ta soma?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Lallai na lura kullum Salman na koyar da ita, don haka ma ban faye mata faɗa ba da take yawan shige masa. To yanzu in kin mai da ita makaranta, wa za ki samu mai nutsuwarta wadda za ta kula da Salim a makarantar ku? Idan za a bi shawarata, zan so malamin da ke masu Habib lesson ya ringa koyar da Hasu har lokacin da zai samu shekara 1, a bar shi a hannun iya, ita kuma Hasu a maida ta makaranta." Yaya ta ce, "Shi kenan ma, wannan shawara taka ta yi min daɗi." Duk dai a wannan rana ina ɗakin yaya ina gyara kayan ɗana Salim, sai iya ta shigo tana yi ma yaya maganar man gyaɗa. Sai yaya ta ce ma iya, "Ki jira zuwa gobe, idan direba ya kai Hasu gidan Gwaggo ita da Salim, sai a gaya ma Gwaggo muna son gare wani man gyaɗa sati mai zuwa." "Af, iya, ko kin san za mu mai da Hasu makaranta idan Salim ya shekara?" Iya ta ce, "Kai madalla, amma fa kun kyauta, domin wannan shine burin Hasu a zahiri." To jama'a, a nan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode. Jama'a.